It is the only month in which Allah Ta'ala makes fasting compulsory. Dukkan watanni ba wani wata da aka ce dole a yi azuminsa gaba ɗaya a jere sai wa Ramadana kacal. And He knows the benefit fasting has and how it can allow us to make the most of this blessed month. Ya san wani irin wato benefit, albarkar da za mu samu ga wannan azumi idan muka yi shi, shi Allah kenan. Kuma yaya wannan wata ya kasance mai albarka ne gare mu. The nightly prayer refers to the Tarawih prayer. Sallar dare shi ake cewa tarawihi, wadda aka ce shi taɗawu'i ne kenan, which is not obligatory, wadda ba wajibi bane, ba dole bane, but is important, yana da amfani, yana da muhimmanci, for everyone to pray, ga dukkan musulmi ya aikata shi, ya yi sallar, domin shi nafilar dare lokacin ne ake ce Allah Maɗaukakin Sarki yakan sauko sama ta ɗaya yana tambaya, ina bawa na mai bukata ya roka abin da yake bukata ansa masa? To muna nan muna ta bacci, wasu suna nan suna ta bacci, Allah ya sauke. Ya kamata mu tashi a wannan lokacin mu roki Allah, Allah ya amsa mana bukatocinmu da addu'o'inmu, ya sanya mana wato ainihin albarka a cikin wannan wata. Amin.